Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya tace, malam, wai da gaske ne idan mutum ya mafarki aka fassara mishi abin da aka fassara mishi zai auku? Eh, duk wanda ya fassara mishi wai zai auku? To amsa, wanda suka faɗi haka akwai abin da suka kalla na dalilai suka faɗi haka ɗin. Misali, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ma'anarsa take cewa wato ar-ru'ya ala rijli da'irin fa idza ubirat saqatat, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wato mafarki yana in ka yi shi yana maƙale a jikin wani tsuntsu, yana tashi da ita, yana can yana ta yawo, da an fassara ta za ta faɗo. Sannan akwai hadisi wanda ma'anar shi take cewa ar-ru'ya li awwali mu'abbirin, shi mafarki ma'anar shi tana tabbata ga wanda ya fara fassarawa, wato wanda ya fara fassarawa da farko to fassararsa ce za ta tabbata. Kaga kenan akwai haɗari wajen wato taka tsantsan da wanda zaka gaya wa mafarkinka, domin kada ya je ya maka a fassarar da ba ita kenan ba, ya je ya jawo maka bala'i. Shi yasa idan kai mai fassarar mafarki ne, aka sharɗanta ma wasu sharuɗɗai da zaka lura da su wajen fassara mutane mafarki, musamman idan ka lura da mafarkin ba na alheri ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa wanda yana da kyau ku ji wannan ƙissar domin mu ƙara samun wayewa akan fassarar mafarki. Mafarki ba abin wasa ba ne. Bari ku ji abin da ya faru. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita aka yi riwaya daga gare ta, tace akwai wata mata daga mutanen Madina, tana da miji ɗan kasuwa, yana kai kawo a kasuwanci, ma'ana yana yin tafiya, mai tafiya ne, ya tafi kasuwanci ya ɗau lokaci sannan ya dawo. To ran nan ya yi tafiyar, matar sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi alaihi wasallam, mijina baya nan kuma ya banni ina da ciki, amma na yi mafarki wato wata katanga a ɗakina ta karye ta faɗi, kuma wai gashi na haifi ɗa mai ido ɗaya. Mafarkin da na yi kenan. Ku ji mafarkin. Mijina baya nan, na yi mafarki katanga guda ɗaya ta ɗakina ta faɗi, kuma cikin nan da nake da shi wai na haifi ɗa mai ido ɗaya. Me ya faru? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun, alheri ne, yarji'u zawjuki insha Allahu ta'ala salihan, mijinki zai dawo in Allah ya so lafiya ƙalau, wa talidina gulaman barran, kuma in Allah ya so zaki haifi yaro mutumin kirki. Dan Allah ku ji. To shikenan, matan nan Annabi ya yi mata wannan fassara. Bayan an kwana biyu ta ƙara dawowa, ta zo ta ƙara faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara mata wannan da ya fassara. Ta ƙara dawowa bayan kwana biyu, ya ƙara mata wannan fassara. Ta ƙara dawowa har sau uku. To ran nan sai ta zo, da ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan. Shikenan sai Nana Aisha ita bata san me yake faruwa ba, mata dai tana zuwa ta tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tafi, bata san wace tambaya take ba, bata san me yake kawo ta ba. Da haka sai wato matan nan ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan. Nana Aisha ta ce fasa altuha, sai na tambaye ta meye matsalan ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan amma menene, kamar ko za a gaya mishi in ya zo. Sai ta ce min ai mafarki na yi, katanga ta ɗaki na ta faɗi kuma na haifi yaro mai ido ɗaya. Nana Aisha ta ce to ita Nana Aisha bata san Annabi ya mata waccan fassarar ba. Sai Nana Aisha ta ce la in sadaqatu ru'yaki, in dai mafarkinki da gaske abin da kika gaya min kin gani, to la yamutanna zawjuki, mijinki ne zai mutu, wa talidina gulaman fajiran, kuma zaki haifi ɗa mutumin banza. Ai mata ta zauna tana ta sharɓa kuka, tana ta sharɓa kuka, tana ta kuka, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo.
Dawo ya ce me ya faru? Ai kaji mafarkin da ta yi, ni kuma ga fassarar da na yi mata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma ya Aisha, Aisha kame, idza abbartum lil muslimi ru'ya, idan za ku fassara wa musulmi mafarki, fa'buruha alal khairi, ku fassara masa ita akan alheri. Fa innar ru'ya takunu ala ma ya'buruha sahibuha, domin shi mafarki yana tabbata a bisa yadda mai fassara ya fassara. Kuma ya aka yi abin da ta fassara ɗin sai da ya faru, mijin sai da ya mutu. Da haka ƴan uwa mu lura da wannan ƙadiyya, wato ƙadiyya ce hassasa muhimmiya ƙwarai. Ka san wa zaka gaya wa mafarkinka, domin ka a je a jawo maka wata tarangahumar. Dan ka a ja maka wata tarangahumar. Dan haka muhimmancin duniyar mafarki musulunci ya bashi muhimmanci matuƙa da gaske, saboda hanya ce ta ganawarka da Ubangijinka a matsayinka na wanda kai ba annabi ba. Akwai saƙonni, akwai abubuwa da suke ƙunshe a wannan duniya ta mafarki wanda suke buƙatan taka tsantsan sirrinka tsakaninka da Ubangijinka. Kana saɓo zai sanar da kai cewa kana abu kaza, ka gani a mafarki. Zai nuna maka wasu alamomi wanda suke nuna saɓo kake, ko saboda tsananin kulawar Ubangiji da kai, asirinka ne zai tonu, bai so ya tonu, sai ya ta sanar da kai ta hanyar mafarki. Ga ka kayi tsirara a gaban mutane, kana ta damuwa, kana ta yaya zaka ka ɓoye kanka, kana to ai nuna ma yake yi asirinka zai tonu kan wani abu da kake na ba daidai ba. Kai maza ka daina, in ka ci gaba asirinka zai tonu. To wannan in ba tsananin luɗufi na Allah da kulawarsa da bawansa ba, yaushe ba sai ya ƙyale ka ba asirin naka ya tonu, amma bai san haka sai ya ta sanar da kai. Zunubi ne kake yi zaka halaka, sai ya ta sanar da kai ga shi nan kayi dame dame da kashi, kayi waye, duka saƙo ne ake gaya maka ka tuba. To don haka abin da aka faɗa lallai yana da wajahi, yana da dalilai na cewar in kai mafarki aka fassara maka, to abin da aka fassara ma zai afku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ma'assalam.